Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Asma'u Galadima ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin bacci Nafisa ta ɗan yi juyi ta buɗe ido ta kalle shi. Ta shafi gefen fuskarsa. "Sweet, me ya hana ka bacci har yanzu?" Ɗan murmushi ya ƙara rungumo ta a ƙirjinsa. Ya kashe wutar ɗakin. Hoton Dija ne yake masa yawo a fuskarsa. Misalin ƙarfe 8 Dr. Kebi ya gama shirinsa cikin milk colour suit da suka amshe shi sosai. Sauri-sauri yake yi ya fita ya je ya duba Dija, dan da ita ya kwana ya tashi a ransa. Ya fice a sashin nasa ba tare da ya bi ta kan Nafisa da take kwance shame-shame ba. Cikin sauri ya tura ƙofar ya shiga da sallamarsa. A lokacin Dija tana zaune a kan sallayarta da Ƙur'ani a gabanta, ta rabka tagumi. A hankali ta ɗago tana amsa sallamarsa. Cikin damuwa Kabir ya tsuguna a gabanta, ya kamo hannayenta duka biyun yana kallon yadda fuskarta ya kumbura ya yi ja, tsabar kuka. Ya girgiza kansa yana jin zuciyarsa na masa zafi. "Why, Khadija? Me yasa haka? Kin fa min alƙawarin ba za ki ɗaga hankalinki ba. Ina son ki Khadija, ko da ba na tare da ke zuciyata tana tare da ke." Dija ta yi murmushi tana kallon sa. "Haba honey, baka ko bari mun gaisa ba? Ka tashi lafiya, ya antina?" Ya girgiza kansa ba tare da ya amsa ba. "Kin kwana kina kuka ko?" Ta girgiza kanta. "Kaina ne yake min ciwo honey, kuma na sha magani yanzu." Ya sa hannu ya ɗago ta ya rungume ta a ƙirjinsa. Ya ji wani irin ƙara. Da sauri Kebi ya juya ya kalli inda ya ji ƙarar ba tare da ya fitar da Dija daga jikinsa ba. Gadan-gadan Nafisa ta yo kansu, ta shaƙo hijabin jikin Dija ta baya. Ta yaga ta zubar ta kuma damƙo gashin kanta. A fusace Kabir ya damƙi hannun Nafisa da ƙarfi kamar zai tsaga mata ƙashi. Dole ya sa ta saki gashin Dija don wuya. Ya fige ta ya fita da ita, bai ije ta ko'ina ba sai ɗakinta. Ya yi wurgi da ita kan kujera. Yana huci ya nuna ta da yatsa kafin ya fara magana. Ta daka tsalle. "Ba ka da abin ce min wallahi Kebi, ka ci amanata. Yaushe aka sake liƙa maka yarinyar nan ban sani ba. Wallahi ba zan yarda ba sai na kashe ta. Ko ta bar gidan nan ko ma in raba ta da duniyar gaba ɗaya." Nafisa ta fita a hayyacinta sai kuka take tana sambatu. Cikin zafin zuciya Kabir ya ce, "Ba zan hana ki aikata duk wani ƙudurinki ba, amma ki sani wallahi ko ciwon kai matata ta yi sai kin yi nadamar furucinki. Banza mara hankali." Daga haka ya fice ya shiga sashin Dija. Ba irin bugun da bai yi ma sashin ba amma ina, tana kwance a tsakiyar falon sai rizgar kuka take. Yayin da zuciyarta take mata wani irin bugu. Haka ya gaji ya juya ya fita, ranshi na masa zafi. Babban tunaninsa kar ta yi kuka har ciwonta ya tashi. Haka Nafisa ta zama kamar mahaukaciya, ta dinga ɓari a sashin tana kuka tana ashare-ashare. Daga bisani ta nufi sashin Dija ta naushi ƙofar da ƙafarta. "Ke matsiyaciya 'yar matsiyata, in kin isa ki buɗe ƙofar don ubanki. Wallahi wallahi in kina son kanki da lafiya, ki zo ki fitar min a gida tun kina cikin hayyacinki, in kin ƙi wallahi gawarki za a fitar." Miƙewa Dija ta yi a fusace za ta fita, sai kuma wani zuciya ta hane ta. Ta koma ta kwanta ta ci gaba da kukanta. Tana jin irin haukar zage-zagen da Nafisa take yi. Kabir yana zaune a ofis, gaba ɗaya hankalinsa na ga Dija da yake ta kiranta ba ta ɗagawa. Cikin tashin hankali yake duk da ya sa securities ɗinsa su sa ido a cikin gidan. Ya jingina bayansa da kujera yana tunanin matakin da zai ɗauka game da lamarin gidan nasa. Tsawon lokaci yana saƙa da warwara. Daga bisani ya miƙe kamar wanda aka tsikare shi. Ya suri makullin motarsa ya fita, kai tsaye gidansa ya nufa. Ya dinga ƙwanƙwasa ƙofar Dija cikin karaya har ya cire ran za ta buɗe, yana shirin juyawa ya ji ta buɗe. Da sauri ya tura ya shiga, da gudu ta faɗa jikinsa tana dariya. Kabir ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi ya rungume ta sosai yana shinshina ta. Da haka ya dinga tafiya da ita a jikinsa har ya kai jikin kujera ya zauna ya zaunar da ita a cinyarsa. Ya zuba mata ido yana kallon ta. Ta hure masa ido tana dariya. "You are highly welcome, my honey. Ya aiki?" Ya riƙo hannunta yana murza yatsun hannun yana murmushi. "My love, me yasa kika ƙi ɗaga wayata? Bana kusa ne."
Ba ƙin ɗagawa na yi ba honey na, ta faɗa cikin shagwaɓa. Ya furzar da iska mai zafi ya ce, kin ci abinci? Ta gyaɗa kai, eh. Are you sure? Allah kuwa na ci. Zai kuma magana ta sa tafin hannunta ta rufe masa baki. Tana girgiza kai. Please honey, in dai akan maganar ɗazu za ka ce wani abu, ka yi haƙuri, ya wuce a wajena. Ya sauke ajiyar zuciya yana kallon tsakiyar idonta. Tom, na yi shiru, ɗan min girkin naki. Ta zame a jikinsa tana murmushi gami da son ƙara ɓoye damuwanta. Ta shiga kicin. Nafisa na hango cikin dare tana bacci saman bed ɗinta. Wani duhu mai tsanani ya bayyana a gabanta. Ta yunƙura za ta tashi ta ji an feshe da wani mahaukacin dariya. Sai ga wani mutum ɗan guntu, a zahiri ta san shi amma ta manta a ina ta san shi. Cikin wani irin firgitaccen murya ya fara magana. Ha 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 ha. Me ya tsorata ki kwastoman Ifritu? Ha ha ha. Dama na ce muku, zan muku bayanin maganin da na baku a mafarki. Na bari ne sai kin ga yarinyar da kika ƙaryata tana tare da mijinki da idonki. A yanzu zan miki bayanin yadda za ki yi da shi. In kin bi yadda muka ce miki, za ki sami yadda kike so. In kuma kin kuskure, duk abin da ya biyo baya, ke kika saya da kanki. Ya ƙare cikin wani matsiyacin dariya. Ya ci gaba da, ƙullin farko, ki dasa shi a bakin gate ɗin inda mai gidan yake bi. Na biyu kuma ki sa shi a ƙasan katifar matar tasa. Sai na ukun, ki sa musu a ruwan wanka dukansu. Ki tabbata sun yi wanka da shi. Ya sake feshewa da dariya. Ya wani hajijiya sai ga wannan duhun ya sake kaure ɗakin. Ta saki wani irin firgitaccen ƙara ta farka a razane tana zare ido. Ta sake saka ƙara mai tsanani. A firgice Dija ta kalli Kebi da yake rungume da ita, shi ma ƙaran ne ya farkar da shi. Ta ce, likita, Nafisa ce fa ta yi ihu. Ya ɗan taɓe baki ya gyara kwanciyarsa ya ce, ita ta sani. Dija ta zaro ido. Ita ta sani kuma likita? Ka tashi mu je ka gani, Allah dai ya sa lafiya. Ba inda zan je. Yanzu haka kwanciya ta yi ba ta yi addu'a ba. Dija ta ɓata rai, amma abu kaɗan ka ce kana son yin adalci? Sabida Allah haka ne adalcin? A gaban mutum ka nuna kana yin sa, a bayansa kuma ba haka ba. Yanzu ni ma in haka ta same ni haka za ka gaya mata? Ta faɗa tana ƙoƙarin juya masa baya. Ya saurin dakatar da ita yana haɗe gira. Kar ki kuskura muna kwance ki ce za ki juya min baya. Ta langaɓar da kai, to ai kai ne wallahi. Haka bai dace ba sam. Ka ji ta yi ihu, ai sai ka je ka duba ta. Haba honey. Bai ce komai ba ya miƙe ya fita, jim kaɗan kuma ya dawo ya kwanta, tana shirin magana ya jawo ta jikinsa, ya ɗora yatsansa a kan bakinta. Bata ƙara motsi ba tana manne a jikinsa har ya ji numfashinta ya saulaya alamun ta fara barci. Ya zamo da ita yana kallon fuskarta da ke ɗauke da annuri. Ba ƙaramin girma da ƙimarta yake gani ba, musamman yadda a lokaci guda ta canza. Bai taɓa tsammanin za ta canza daga halin da ya santa ba. Sai ga shi ta ajiye duk makamanta. Sosai take ƙoƙarin ɓoye duk wani ɓacin ranta da kishinta. Ina ma a ce haka Nafisan ma ta dawo. Lallai da ya tsinci kansa cikin wani irin rayuwa na farin ciki. Ya yi niyyar ya danne son Dija ya yi adalci a tsakaninsu, ba nuna bambanci. Tun shekaran jiya wata zuciya take raya masa ya ɗauke ta su tafi London su je can su yi rayuwarsu har ta haihu. Sai dai idan ya yi dubi da hakan ba adalci ba ne sai ya ji jikinsa ya yi sanyi. Ya rasa wane mataki zai ɗauka. Dan ya lura idan ya sa ido Nafisa za ta cutar masa da farin cikin rayuwarsa. Dole ne ma in ɗauki mataki, ya faɗa a fili yana shafa lallausar gashin kanta. Daga bisani ya mayar da hannunsa kan cikinta da ya fara ɗaga riga, yana lumshe ido. Cikin farin ciki Nafisa ta kira mahaifiyarta ta sanar da ita mafarkin da ta yi jiya. To maza kar ki yi ƙasa a gwiwa, ke bari ma anjima zan zo da kaina zan dasa na bakin gate ɗin. In miki bayanin yadda za ki yi dabarar sa musu sauran. Misalin 11 na safe maman Nafisa ta iso, tana shigowa ta aiki security gidan dukansu biyun. Guda biyu ta isa fat ɗin Nafisa. A tare suka fito da saurinsu. Maman ta karɓi layin ta dasa a tsakiyar hanya, tana kaɗe hannunta. Sani da Binta suka danno motarsu cikin gidan. Wani irin kallo Sani ya bi su da shi har ya fakin ya fito. Girgiza kansa kawai ya ɗauki Adnan suka shiga. Binta tana gaba suna biye da ita. Nafisa ta ɗan diririce tana kallon mamanta. Wallahi ina tsoron wannan Sanin mama, ba shi da mutunci ko kaɗan. Ga shi da ƙwaƙƙwafin tsiya. Maman ta taɓe baki, dalla can kar ma ya dame ki.
Da zarar Kabir ya tsallaka, magana ya ƙare. Ko uwarsa da ta haife shi ba zai saurara mata ba bare wani wai Sani. Kina ji? Ki buɗe kunnenki ki ji me zan ce miki. Lallai ki saki jikinki da yarinyar nan, ki samu ki sa mata maganin a yi a wuce wurin. Nafisa ta ce, ai tun daga yanzun ma zan fara, bari ma in je in gaida baƙuwarta. Sani yana ƙoƙarin fitowa Nafisa ta shiga da sallamar ta, fuskar ta ɗauke da fara'a ta gaida shi. A ciki ya amsa sannan ya wuce. Ta ƙarasa ta ɗauki Adnan da yake jikin Dija tana mai wasa. Ta gaida Binta, ita ma cikin fara'a ta amsa mata. Nafisa ta kalli Dija da mamaki ya daskarar da ita a wajen. Khadija, sistan ki ce ko? Kai kawai Dija ta iya ɗagawa, oh gaskiya ta fi ki kyau. Cikin murmushi Dija ta ce, anya kin duba da kyau kuwa? Duka suka sa dariya. A nan ta zauna suka dinga hira sosai. Hakan ya yi ma Binta daɗi yayin da Dija kuma zuciyarta ya cika da fargaba da mamaki. Suna cikin hira wayan Dija ya hau ruri, ta tashi ta shiga ɗaki sannan ta ɗaga. Kwanciya ta yi a kan gado ta lumshe idonta. Honey na, ya aiki? Cikin jin daɗi Kebi ya jingina bayansa yana faɗin, lafiya my love, me kika tanadar min ne? Abin daɗi kala-kala nawan. Ya yi murmushi, okay, ga ni nan zuwa. Kin san tun zuwa na na kasa aikata komai, kewanki ya dame ni. Ga ni nan dawowa. Kin san yau zan bar ɗakin ki, gara in zo in kwashi na tallau. Dija ta yi dariyar mugunta ta ce, ai honey sai dai ka yi haƙuri kawai, yau ɗin ma muna da baƙi. Haba dai, Allah kuwa, Anty Binta ce ta zo. Ya sassauta murya kamar zai yi kuka ya ce, Allah my love, kin ci bashi, sai kin biya. Murmushi ta yi mai sauti ta yi kissing wayar ta kashe. Ya lumshe idonsa yana shafa ƙirjinsa yana jujjuya wayan a hannunsa, zuciyarsa cike da farin ciki da shauƙi. Har Dija ta fito Nafisa tana zaune suna hira da Binta, sai dai yanzu fara'arta ya ɗan ragu. Kallo ɗaya Dija ta mata ta shiga kicin, a ranta tana mamakin wannan sabon salon na yau. Girke-girke ta musu sosai ta jere a dining. Ta shiga falon, Binta kawai ta samu. Zuwa yanzu Nafisa ta fita ta bar mijinta da ta ji shigo. Zuwa lokacin Nafisa ta fita tarbar mijinta da ta ji shigowarsa da kuma son ganin ya maganinta zai ci. Kusan magariba Dija suka fito tare da Binta. Dija tana saɓe da Adnan a kafaɗa, Binta tana gefenta. A hankali suke tafiya suna hira irin na ɗan uwa da ɗan uwa. Har suka isa jikin motar da Sani ya ɗan ɗauki lokaci a ciki yana jiran fitowar Binta. Nan ma sai da suka ɗan ɓata lokaci a tsaye suna ci gaba da taɗin da ya shafe su ƙasa-ƙasa. Cikin ɗan ƙosawa ya fara hon, Binta ta buɗe ta shiga ta zauna. Dija ta duka ta saka mata Adnan da yake ta sharar barcinsa a kan cinyarta. Ta maida ƙofar motar ta rufe, suna sakar ma juna murmushi cike da shauƙin juna. Sani ya fara driving, mai gadi ya buɗe masa. Yana shirin fita motar Kebi ya danno kai, don haka ya ɗan kauce masa ya shige kafin shi ma ya fita. Dija tana ɗaga musu hannu har suka ɓace ma ganinta. Ta juyo da kanta tana kallon cikin gidan. Ta sauke idonta a kan Kabir da ya fito, da saurinsa ya zaga ɗayan side ɗin ya buɗe cikin isa Nafisa ta sako ƙafarta ta fito. Ya mayar da ƙofa ya rufe. Kallo ɗaya dukansu suka yi wa Dija suka fara tafiya hannunsu sake da na juna. Nafisa ta kwantar da kanta a kafaɗarsa cike da ƙissa da son ta ba ma Dija da take tafowa a bayansu kamar mara laka haushi. Zuba musu ido kawai Dija ta tana takowa a hankali kamar wacce ƙwai ya fashe ma a ciki. Zuciyarta sai kai komo yake yi. Da haka ta kai part ɗinta, ta tura ta shiga ta zube a kan kujera tana maida numfashi da ƙyar da ƙyar. Ta kwantar da kanta a jikin kujera ta lumshe idonta. A ranta tana mamakin rashin zuwa gunta da Kabir ya yi tun dawowarsa, kamar yadda ya saba. Ko ba ita ba ce da girki baya rabuwa da sashinta. Wani lokacin ma in ya shigo sai ta yi da gaske ta ƙwaci kanta ya tafi. To ko don na ce masa Anty Binta ta zo ne, ta faɗa a fili tana share guntun hawayen da ya gangaro mata. Ta sauke ajiyar zuciya gami da ɗago kanta ta zuba ma TV. Bata yi aune ba ta ji an taɓa ta a mugun tsorace ta ɗago ta sauke idonta a kan Nafisa. A hankali ta fara karanto addu'o'in neman tsari saboda yadda ta ji gabanta yana faɗuwa da ƙarfi. Nafisa ta yi wani matsiyacin dariya, ta kalli Dija da ta kafe ta da ido. Ƙanwata, me ya same ki ne? Ta faɗa tana dafa goshinta. Cikin ɗan yatsuna fuska Dija ta ce, kaina ne yake ɗan min ciwo. Ayya sorry, ga wannan kaza ne na ce Sweet ya je ya sayo min. Ina sha'awa, kin san sha'anin mai juna biyu. Shi ne fa ya tada rigima Wai nan duniya in ba da ni ba ba zai iya fita ba. Shi ne da muka je na ɗaukar miki ke ma, ki ci sai ki sha magani ki kwanta. Bari in je kar in sha surutu. Dan da ƙyar ya bar ni na taho nan. Ta miƙe da saurinta sai da ta kai bakin ƙofa ta jiyo ta ce mata, sai da safe. Wani irin kukan baƙin ciki ne ya ƙwace ma Dija. Ta ɗauki ledar kazan ta buɗe ƙofa ta yi wurgi da shi. Sai da ya doki ƙofar fat ɗin Nafisa, ta rufe ƙofar ta dawo ta zube a kujera ta ci gaba da kukanta. Daga bisani ta tashi ta shiga ɗaki ta kwanta. Washegari da safe Dija tana kwance Nafisa ta shigo har bedroom ɗinta ta wuce. Ganin Dija a kwance ya sa ta ƙara samun ƙwarin gwiwa. Cikin makirci irin nata ta dinga tsara Dija har ta samu ta shiga toilet ɗin da ta haɗa mata ruwa ta fito. Khadija, ki tashi ki je ki yi wanka, ki zo ki sha magani. Ba musu ta tashi ta shiga, nan Nafisa ta yi wani dariyar mugunta. Ta ɗaga katifar ta saka maganin kamar yadda boka ya umarce ta. Dija ta zuba ma ruwan wankan ido na ɗan lokaci. Haka nan ta tsinci kanta da rashin yarda da ruwan. Da haka ta buɗe tub ɗin ruwan ya tsiyaye tas a ƙasa. Sannan ta tari wani ta yi wankanta ta fito. Ba ta samu Nafisa a ɗakin ba, ta leƙa falo nan ma ba ta nan. Ta ƙarasa jikin ƙofa da sauri ta rufe har da sa key. Nafisa da take tsaye daga ɗan nesa tana duba kazar da Dija ta yi wurgi da shi jiya. Ta yi dariya cike da mugunta. A fili ta ce, "Yarinya, da ma kin bar ƙofar ki ne in dai dan ni ce. Na riga da na gama da ke, ba abin da zai sa in ƙara leƙa inda kike har ranar da za ki tare. Har ranar da za ki tare naki ya naki ki bar min gida. Ta maida kallonta ga ledar ta kuma kwashewa da dariya. Ashe dai saƙona na jiya ya shiga inda nake so. Kaɗan kika gani yarinya, kafin ki bar gidan sai zuciyarki ta fashe don takaici. Ladan shigo min gida da kika yi. Daga haka ta wuce sashinta cike da farin ciki. Rayuwa kenan. Tun daga wannan rana Dija ta shiga wani hali mara daɗi a gidan aurenta. Dan tsakaninta da mijinta sai hange daga nesa. Ta gama fita a hayyacinta. Ko ɗan addu'o'in da ta saba yanzu ba ta samu ta yi. Kullum tana zaune a waje ɗaya. Ba ta da aiki sai kuka. Yau tun tashinta daga bacci take kewar ganin Mami. Da haka ta yi duk ayyukanta da wuri ta shirya. Ta yi ta kiran wayar Kebi bai ɗauka ba. Ta ajiye wayar ta dafe kanta tana ƙoƙarin maida hawayen da ke son sulmiyo mata. Ta windo can ta hango shi yana shirin buɗe mota, da saurinta ta zura hijab ɗinta ta nufi wajensa. Gabanta na bugawa haka ta ƙarasa gare shi. A lokacin yana ɗaura agogo a hannunsa. Jin ƙamshin turarenta ne ya sa ya ji wani irin faɗuwar gaba. A hankali ya karkato da kansa gare ta, a lokaci guda bugun zuciyarsa ta tsananta. Ya yi saurin kau da kansa gare ta yana maida numfashi. Wani irin nauyi yake ji a zuciyarsa. A sanyaye ta kira sunansa, "Likita." Bai ɗago ya kalle ta ba kuma bai amsa ba. Ya ci gaba da ɗaura agogonsa. Murya a dashe ta ci gaba. "Don Allah ina neman izinin zuwa gidan Mami." Sai da ya gama ɗaura agogon ya ɗago ya kalle ta. Ta yi saurin maida kanta ƙasa, kallonta yake yi daga sama har ƙasa. So yake ya tambaye ta abin da ke damunta ta canza haka. Sai dai ya gaza yin hakan. Ya juya ya kama murfin motarsa zai buɗe. Ta yi saurin dafe hannunsa. Wani irin shock suka ji a tare. Kabir ya kalle ta ya ɗage gira. A hasale ya ce, "Malama, lafiya?" Cikin shashsheƙar kuka ta ce, "Please likita, izininka nake nema. Ka yi magana ma. Gidan Mami nake son zuwa." Ta ƙarashe cikin ɗan kuka. Cikin sanyin jiki ya janye hannunsa daga nata zai yi magana suka jiyo salati daga bayansu. Duka su biyun suka juya suka kalle ta. Ta koma kamar wacce ta kama kwartaye. A fusace Nafisa ta ƙaraso su ta hankaɗe Dija gefe. Ta shiga tsakiyarsu tana mata kallon tsana ta ce, "Ke banza, me tsakaninki da mijina? Wa ma ya baki damar zuwar min gun miji?" Dija ta ɗago a sanyaye za ta yi magana. Ta daka mata tsawa, "Dalla can matsa ki ban wuri. Daga yau sai yau na kuma ganin ki a inda mijina yake, sai na kusan halaka ki. Tafi ki ban guri na ce, idiot." Kabir ya ce, "Wai za ta je wajen Mami ne, to ba za ta je ba, ba inda za ta." Ta jiyo Khadija, "Ba inda za ki. Kika sake kika fita a gidan nan, wallahi sai kin gane kuranki. Ɓace min da gani." Ga mamaki na sai na ga Dija ta juya sumsum ta yi ciki tana tafiya tana sharar hawaye. Nafisa ta jiyo da kallonta ga Kebi da ya zamo kamar mutum-mutumi. Wai ma me yasa ka saurare ta? Ban raba ka da ita ba? Wani irin harara ya zabga mata ya ce, "To uwata, sai ki dake ni kawai." Ɗan kallonsa ta yi a ranta tana mamakin taurin rai irin na Kebi. Sam asiri ya ƙi ya yi tasiri gaba ɗaya a jikinsa. So take ta ga tana juya shi ta ko'ina amma ya gagara. Wani lokaci sai ya zama mata kamar da.
Ta ja tsaki ta shige ciki, shi ma tsakin ya figi motarsa ya fice. Kwance Dija take kan doguwar kujera, sai juya kanta take tana kuka kamar ranta zai fita. Abun duniya ya mata zafi, ji take kamar ta fita da gudu. Ashe haka rayuwar aure yake? Ashe haka maza suke? Tunani ta shiga yi, ta rasa me ta yi ma Kebi da ya mata irin wannan juya bayan haka. Ta rasa me ke faruwa da rayuwarta. Sosai ta lula cikin duniyar tunani, sam bata ji sallamar da ake ta rabka mata ba. Zuciyarta sai zafi yake mata. Jin ba a amsa sallamarta ba kuma ga ƙofa a buɗe, ya sa Sauda turawa ta shiga. Sosai ta karaya da ganin halin da Dija take ciki. Ta zauna a gefenta ta ɗan bugi kafaɗarta. Dija ta ɗago a ɗan tsorace ta kalle ta, ta tashi ta zauna tana share hawayenta. Sannu da zuwa, Anty Sauda. Khadija, me ke faruwa da ke haka? Tun ɗazu nake sallama har na shigo baki sani ba, haka kika dawo? Wace iriyar rayuwa kike yi haka? Dija ta kuma fashewa da kuka ta faɗa jikin Sauda. Dan Allah Anty Sauda, ki taimaka min in bar gidan nan. A yau ɗin nan ba zan iya zaman gidan nan ba, gidan ya fi ƙarfina. Please help me, Anty Sauda. Ya isa Khadija, gaya min me ke faruwa da ke? Me yasa za ki je gidan aurenki ya fi ƙarfinki? Cikin kuka Khadija ta warware mata komi, ta ɗora da cewa, Allah Anty Sauda, tsoron Nafisa nake ji har cikin raina. Ban san me ke faruwa da ni ba. Gidan ma tsoronsa nake ji. Dan Allah ki fita da ni. In je ga baffana, shi kawai nake son gani. Ba abin da baffanki zai iya yi miki, Khadija. Tunda kin sa ƙafa kin yi fatali da abubuwan da ake gaya miki. Suka jiyo muryar Binta a bayansu, gaba ɗayansu suka dawo da kallonsu gare ta. Kusa da Sauda ta zauna tana kallon Dija. Na kai Adnan asibiti ne rigakafi. Na ce bari in biyo in duba ki kwana biyu. In na kira ki a waya nakan ji muryarki cikin damuwa. In na tambaye ki ki ce babu, shi yasa na zo in gane ma idona. Dan na san akwai abin da kike ɓoye min. Tun ɗazun na shigo na ji duk abin da kika faɗa. Dija, kina da taurin kai, dole ki ga irin haka. Sauda ta katse ta da no, kar ki ce haka Binta, wallahi ba son ta ba ne, aikin asiri ne wannan, in ba haka ba Nafisa bata isa da ya Kebi bata isa juya shi ba. Wallahi ƙarya ne, sannan kin san bata kai wacce Khadija za ta ji tsoronta ba. Wallahi wannan sharrin shaiɗanu ne. Kin kuwa san wace ce Nafisa da iyayenta? Ita ta so Sauda, na yarda asiri na tasiri, amma wallahi in ka yi sakaci ne yake tasiri. Me yasa tuntuni bai kama su ba? Ita da bakinta take ce min ta sha ganin Nafisa na binne-binne a gidan Mami. Me yasa tun can ba a yi hakan ba? Sabida Mami ta riƙe addu'a sam ba ta sakaci da shi. Tana yi tana sa su su yi. Don haka Allah yake kare su da ƙarfin addu'o'insu. Yanzu kuwa sun yi sakaci sun mance da irin jajircewar da mamin ta yi a kansu. Kin ko ga babu abin da ba zai same su ba, sai dai Allah ya kyauta. Ta kalli Dija ta ce, ko kina addu'a ko wani safiya da yamma da lokutan kwanciyarki? Sannan kina roƙon Allah ya kare miki mijinki daga sharrin masharranci? Dija ta yi shiru tana tunani, tabbas rayuwa ya mantar da ita yin addu'o'in da ta saba, wanda da mami ke sa ta gaba tana yin su. Wallahi Anty Binta, damuwar da na shiga ta sa nake yawan manta addu'a. Ina dai yi amma ba kamar da ba. Sauda ta sauke ajiyar zuciya, Ke kuma irin naki damuwan kenan, madadin kin shiga wani hali ki ƙara kusanci da Ubangijinki, sai ki nisanta kanki da shi, ki maida kuka shine makusancinki. Haba Khadija, me yasa kika yi sakaci haka? Ko kin manta faɗin Ubangiji ne, ba don addu'o'inku ba, da da yawanku na hallakar da ku. Shi fa ya ce mu roƙe shi zai amsa mana. Ko ba da irin Nafisa Allah ya haɗa ku ba, bai kamata ki yi sanyi wajen addu'a ba. Wallahi duk zaman lafiyar da kike da kishiya, ki yawaita neman tsari daga sharrinta na ɓoye da na fili. Dan ɗan adam abin tsoro ne. Binta ta rabka tagumi tana tunanin rayuwa. Wai yau Dija mai tsiwa da a baya ba a taɓa ta a share, ita ke furta cewa tana tsoron wata da bakinta? Kai, rayuwa abun tsoro. Ita kam ta ƙara karaya da wannan rayuwa. Ta rasa ma ta ina za ta fara yunƙurin taimakawa 'yar uwar tata. Tabbas ta san wannan yana daga cikin jarrabawar rayuwa da mutum yake iya fuskantarsa ta kowace fuska ba tare da ya shirya ma hakan ba, ko ya yi tunanin hakan na iya faruwa da shi ba. Allah kenan, buwayayyen sarki, sai ya yi abinsa ka gani. Allamul ghuyub fa'alun lima yurid. Ta ɗago tana kallon yadda Dija ta koma a ƙanƙanin lokaci.
Kai ka ce ba ta taɓa rayuwar farin ciki ba. Duk ta birkice ta fita hayyacinta. Sauda ta dafa kafaɗarta, ki dawo hayyacinki Khadija. Ki maida Ƙur'ani abokin hirarki. Ki yawaita addu'o'i ba dare ba rana. Ki kai kukanki ga isasshe mai isarwa. Ki yi ta neman tsari, za ki ga canji da izinin Allah. Mu ma za mu taya ki. Kuma zan biya yanzu in sanar da Mami ni ma. Ni ma daga wajen awo nake, na ce bari in biyo in duba ki. Kwana biyu shiru, sai yanzu na gano abin da ke faruwa da ya Kebi. Wallahi kwana biyu shi ma a birkice nake ganin sa. Ba nutsuwa a jikinsa. Idan na tambaye shi ke, kallona kawai yake yi kamar bai san wacce nake tambayarsa ba. Wallahi ni kam dama na sha jinin jikina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.